Gaisuwa da jinjina dukkanin masoyana. Ku yi haƙuri da jinkiri na jina kwana biyu. Masoyana, ga hasken rana, albam na kawo. Na dawo masoya, na dawo. Ku yi haƙuri na jinkirin kwana biyu ba kwajina.
Ya dawo, ɗan Sidi ya dawo. Ku yi haƙuri na jinkirin kwana biyu yayi layar zana.
To bismillah mai iyawa, mai bayarwa da hanawa, mai rayawa da kashewa, yayi baiwa gare ni gane. Na dawo masoya, na dawo. Ku buɗe kunnuwan ku, ku saurare ni da ɗanɗanon launi.
Ya dawo, ɗan Sidi ya dawo. Ku yi haƙuri jinkirin kwana biyu yayi layar zana.
Nai salati gun kasidi ɗan Amina, adadin yawan sanin ka jalla kalikina. Alihi sahabihi na sahabai cikana, sai da sansu ne da bin su za a samu janna. Jini na Fatima sharifai ko kuke da rana.
Halin gidanku ne kuma ni nai farin jini na bayyana.
Ni suna na zama tamkar rana, in na zubo baituka na daga nan har cana ajini.
Ya dawo, ɗan Sidi ya dawo. Ku yi haƙuri na jinkirin kwana biyu yayi layar zana.
Gaisuwa da jinjina na yawa masoya, na sani magauta na ta yaɗa ƙarya.
Ah. Ayi wa alaikum salam. Sanin ku da zuwa. Ya gajiya. Ya hanya, sanin ku. Har kun zo kenan. Wallahi. Alhamdulillah. Sanin da zuwa. Bismillah, bismillah ku zo.
Wanda ya yi riko da tsarrasul ya haɗar wa duniya. Sirrina san annabi gatana, ko makina in yana san annabi ni bai min.
Ina zai ta jiran zuwan naku. Sai yanzu ashe kuna kan hanya. To bismillah, bismillah. Yo bismillah, bismillah. Ga gurin zama nan, ga gurin zama nan, ga gurin zama nan. Ku zauna. Yawwa, sannu da zuwa. Bismillah, sannan ku da zuwa.
Yau barka dai. Wanda dai a zo a Yauwa.
Sannu da zuwa. Ya ayyukan?
Ya zo ya gida.
Alhamdulillah, ya harkokin. Ya kuma aka ji da jama'a?
Alhamdulillah.
Allah ya sa mu dace.
Ina yini?
Ina yini? Ina gajiya? Kun zo lafiya? To masha Allah.
Mun ji daɗin
Alhamdulillah.
Da kai ɗin shine babban abin da muke
Gaskiya ne. Ai tunda na ji an kwankwasa ƙofa, na ce dama ina jin ku ne. Ashe ku kuɗin ne. To masha Allah, ina zuwa da Allah baraka. Ah, Yasmin! Tsaya, ina zuwa. Allah, ina zuwa.
To.
Kana ganin yadda ya karɓe mu?
A ke, ai su irin wayannan su Sadi Sidi ai manyan mutane ne.
To amma fa an ce 'yan fim suna da wulakanci.
Ai shi ko a gidan nan kike so ki kwana za ki iya kwana.
Ni?
To me matsala?
Ah. Rufa min asiri, matarsa ta yi mun duka.
Ba abin da za ta yi miki. Su suna da karɓa, matan su ma haka suke.
Ba a zo gidan rediyo ana man jaje ba. Rufa min asiri.
To mu dai Allah sa mu samu abin da muke so.
To amin ya rabi.
Yau eh ba? Eh ba ka tafi da shi. Ke sauri kula Allah. Suna gani za mu fara hira da su ne yanzu. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Yawwa.
An dawo.
Na dawo.
Mu dai dama ka san mun riga da mun gaya ma ko mu suwaye kuma daga ina muke. To yanzu kaga sai mu fara aiki, sai mu fara abin da ya kawo mu, ko Abba?
Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu daga wannan shiri mai suna Gaskiyar Magana daga bakin Sadi Sidi Sharifai. Ni mai gabatarwa Abba Usman Abba da yar uwan aiki na
Zainab Yahaya Jalingo.
To ina sauraron ku ai.
Fahimci wasu abubuwa a game da irin abubuwan da ake aiwatarwa game da waƙoƙin nan da Allah ya sa ka zama zakara a kansu.
Alhamdulillah. Masha Allah. Wannan ai ba wani abu ba ne insha Allah.
Lafiya ƙalau 'yan mata. Lafiya ƙalau.
To je ki karɓo kayan sanyi haka.
Muna so mu ɗan ji taƙaitaccen tarihinka a bisa wannan masana'anta kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, saboda dumban mutane da suke tattare da kan su ji wannan bayanin naka. Allah ya yi da shi ko ba haka ba?
Ai ba ma dubunnan mutane ba, duniya
To shi ne ba.
suke ganin mu a wannan lokaci da muke wannan shiri, saboda masoyanka na tabbata suna nan suna tare da mu kuma suna bibiyan mu.
Na'am.
Saboda masoya, ka san kana da masoya.
Gaskiya ne. To babu damuwa ai. Ina sauraron duk abin da za ku zo da shi. Insha Allah kuma za ku samu cikakkiyar amsa. A yawwa.
An gode ko? Ki gaida babanki. Yawwa. To.
To gaskiya ne. A taƙaice ni suna na Sadi Sidi Sharifai kamar yadda duniya ta sani. Kuma an haife ni a cikin unguwar Sharifai kamar yadda kake ji a cikin sunana, kuma a cikin garin Kano kenan. Sannan na yi karatu na wanda muke fara yi mu na Islamiyya ne na addini. Na yi karatu na na allo a cikin unguwar Sharifai, na Alƙur'ani na allo kenan. Sannan na kuma yin karatu na na addini, abin da ya shafi addini na irin su ƙawa'idi, Ashmawi, Ahadari da su Risala da sauransu, duk dai a cikin unguwar Sharifai. Sannan kuma na yi karatun boko bayan wannan da na fara da shi. Akwai makaranta da na yi ta Festival wadda take nan kusa da mu, Festival Primary School. A nan na yi karatun primary a nan Ƙofar Wambai kenan. Sannan kuma bayan na ci gaba da karatu zuwa secondary Kwakwaci. Sannan na koma da na gama nan na ci gaba da jami'a, na fara karantar languages. To daga nan ne kuma na shiga wannan harkar ka'in da na'in. Shine ya ɗan dakatar min da wasu abubuwa, saboda ka san ba a haɗa gudu da susar katara. To abin da ya sa na ɗan dakata kenan.
Kenan daga wannan lokacin da ka shigo wannan harkar sai ka ajiye karatun.
Gaskiya ne.
Eh, Allah ya taimaka. Kenan dai Alhaji Sadi an yi gongoni. Lokacin da ake makaranta an buga gongoni.
Ai ba gongoni ba ne ba. Kin san akwai abubuwan da suke zuwa sai su canja mutum tsarin rayuwar shi.
Gaskiya ne.
Ballantana kuma irin wannan harkar tamu da take abu ne wanda ana yin shi ka'in da na'in ba kuma tsayuwa yake ba. Daga can sai can sai can sai can, sai ka ga wani abun ba zai yiwu a ce ka koma yin wani abu ba, dole sai dai ka dakatar da wannan ɗin.
Eh, gaskiya.
Tunda abu ne Allah ya sa ka shigo kuma Allah ya sa ka karɓa a cikin shi. To da a ce misalin ana yi ne yau gobe a ce a'a, to sai ka ci gaba da karatun gaba ɗaya. To amma shi ma yanzu karatun a yanzu haka ina son ci gaba da shi.
To Allah ya taimaka.
Dan ga zamewa ba.
Yawwa.
Gaskiya ne.
Gaisuwa da jinjina dukkanin masoyana. Ku yi haƙuri da jinkiri na jina kwana biyu. Masoyana ga hasken rana album na kawo. Na dawo masoya na dawo. Ku yi haƙuri na jinkirin kwana biyu ba kwajina.
Ya dawo, ɗan Sidi ya dawo. Ku yi haƙuri na jinkirin kwana biyu yayi layar zana.
To bismillah mai